The attention of the Kano State government has been drawn to various acts of illegality and molestation of innocent people by members of a certain fanatical religious sect. This gang of outlaws have taken the law into their own hands and have even been engaging in open clashes with the police and scaring the general public. Unscrupulous elements are trying to exploit The attention of the Kano State government has been drawn to various acts of illegality and molestation of innocent people by members of a certain fanatical religious sect. This gang of outlaws have taken the law into their own hands and have even been engaging in open clashes with the police and scaring the general public. Unscrupulous elements are trying to exploit the situation by spreading rumors and creating unnecessary panic. These evil-minded people want to create a situation in which they will be able to loot or destroy property and instill unnecessary fear and sense of insecurity in the mind of the general public. The government is fully aware of the situation and is doing everything to bring this unfortunate state of affairs to a permanent end.
In an interview with the suspects, they confirmed that they were Quranic Malams. Some of them claimed that they were from some parts of Nigeria, and others said that they were from Chad, Niger and Cameroon. Only one of them confirmed knowing the man behind the sect, Malam Tassine. This man was believed to be a demigod by his followers. Most of them were encouraged by Malam Tassine and other close associates to take arms and fight Kafirai, meaning unbelievers. He was believed to have told his followers that those of them who died during the struggle would go straight to paradise.
The Yanawaki religious fanatics have been disturbing the peace of the public. There was a confrontation between them and the police yesterday. This morning there was unnecessary panic by members of the public, saying that we are coming here, we are going to kill this, we are going to kill that. All this is false. Police are already well mobilized and we are handling the situation quite effectively. So there is no need to fear.
Unconfirmed reports put the number of dead at more than 100. Among the dead are 6 policemen, including an assistant superintendent of police. Hundreds of people have also been wounded as belonging to innocent citizens. Meanwhile, more than 200 people were believed to have been arrested by the police, who would be helping them with their investigations. Most of the police stations in Kano municipality have been packed full with the suspects. Among them are small children who left their families to join this religious fanatical sect.
Today, at a meeting with the governor, the Assistant Inspector General of Police, the Commandant of the 3rd Brigade Kano, and members of the state security, it was decided that the army are to be involved in quelling the riot. In another development, intelligence reports indicated that women and children are being kidnapped by the fanatics and forced into slave labor. The governor stressed that this is a situation which has to be stopped immediately.
When our camera crew visited Kofar Wambai quarters, the people of the area, especially the men, were all out to defend themselves. Most of the houses were virtually locked and empty. All of them were armed with sticks, daggers, cutlasses, spears, bows and arrows. At Murtala Muhammad Hospital, decomposed bodies were conveyed by graders for mass burials.
A substantial area of this market, the Wambai market, which is also the hideout of these fanatics, has been burnt down. Also burnt down was the power generator of Orient Cinema. At Yan Awaki, several goats and sheep were seen running out of the smoke and the noise of the shootings by the police.
On behalf of NTV Kano crew, Mohammed Hussaini, Musa Yusuf, Salif Idris, Mustafa Mekeli, and Mohammed Umar Gumel, this is Nasir Zahraddeen reporting from Kano.
Kano City became the most important town in Hausaland in West Africa because of its location as the nerve center of the Trans-Sahara trade with North Africa in the 7th century. By the 14th century, the Mediterranean merchants, who were mostly trading in salt, horses, and metalware for gold and ivory, began to spread the ideology of Islam in the Hausaland. With its universal appeal, because of its consistent and persistent stand on the side of the weak and oppressed, checking the excesses of the corrupt and the strong, insisting on the establishment of justice, equality, and fairness in human society, the religion was widely accepted in the region. Western educational and cultural influence, however, are clearly manifested in the style of architecture, the environment, and the lifestyle. There is ceaseless interplay between the forces of tradition and modernity. Today, 500 years later, the commercial center of Kano in northern Nigeria is predominantly Muslim. Some Islamic scholars began to recruit young children, teaching traditional values by taking them to remote and isolated places away from what they saw as city decadence. It is here we begin our story, with a man seeing himself a redeemer and proclaiming himself a prophet, Maitatsine.
Allah shi gafarta malam, ka tashi lafiya. Allah shi gafarta malam. Neman taimako ne ya kawo ni gurinka. Taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Allah ya gafarta malam. Wato harkar kuɗi ce ta haɗa ni da waɗansu mutane. Mutanen nan kamar ƴan uwana suke. Allah ya gafarta malam. Wato kuɗin, Allah ya gafarta malam, ba cinye musu ne ba. Ina da niyyar da biya su, wata harka ce ta same ni. Na amfani da kuɗin. Amma kuma ina da niyyar biyan su. Shi ne waɗansu mutane suka zuga su suke ƙarata. Suna da iyali, Allah ya gafarta malam. Hankalin su ya tashi. Shi yasa na zo neman taimako gurin ka, roƙi Allah. Mutanen na, Allah ya gafarta malam, su manta da harkar kuɗin nan. Su kuma manta da maganar kuɗin, su manta da maganar ƙarar. Ka san duk garin nan babu wanda zan je neman taimako a gurinsa in ba kai ba. Allah ya gafarta malam. Ina son ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka.
Ai, sadaka Allah shi gafarta malam. A barka lafiya.
Sunan wanda za a
Abin da ya sa zo da wuri kenan in sha wannan aba in kuma samu da yawa don wannan yarinya in ta zo duk abin da zai faru ya faru, saboda abin ya wuce abin da yadda ya kamata. Kullum mu zo ta yi mana abin da suka dama da bai dace ba. Yau za mu tafi da ita, kowa ya tsaya mata mu gaishe. Shi yasa kaga kafin ta zo mun riga mun shawo kai ya fara zafi, ko da kowace wace.
Ai, an maka addu'a kuma ta ratsa ka.
Ta zauna.
Billahi.
Zama dam.
Me za a gaya maka? Ka san kowa, kowa san ka.
Ai.
Kai ce ka kawai ka sha. Sai dai abin da baka yi, abin da ni ba na so wannan abin da
Kai ma ka sha, sai ka fi jin daidai.
A, a, ni ba. Allah ba. Kai da kake sha abin ka sha.
Ta ga lafiya ke. Ai, tarkon da ta saka sai mutum sai. Babu wani rigima, mu tafi da ita kai wanda ya tsaya mata mu gan shi. Kawai.
Allah Ubangiji wa ta'ala ya ce, duk wanda bai ba da gaskiya ba, bai yarda da addinin Musulunci kamar yadda nake koyar da shi ba, to wannan mutum kafiri ne. Saboda haka Allah ta tsine masa. Amin. Ya ayyuhal ladhi la ilaha illallah. Wai ka dubi 'yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki, sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa sai sun taɓo samaniya. Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci. To duk irin waɗannan aikace-aikace da gine-gine Allah Ubangiji ya hana. Haka kuma musulmin da ya sai talabijin ko yake kallon talabijin don fitsaranci da iskanci da lalacewa da ake nunawa a ciki, ko kuma musulmin da ya sai agogo ko rediyo, to duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana kuma kafirci ne. Yau jama'a a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da giya ake ba, har ma ana yin ta a nan kuma da izinin hukuma. Da shi ne ‘ya'yan musulmi ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku ‘yan musulmi ‘yan uwana. Waɗannan fa aikace-aikace da ake yi, hakkinmu ne. Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare addinin Musulunci daga lalacewa a hannun musulmiya. Allah kuma ya tafi ne musu.
Jima. Ya ana miki magana kuma za ki tsaya kina riƙe kallon mutane haka?
Ka ji mutum haka, ban san wannan mutum ba ya dame ni. Tuntunin ya dame ni, ban san shi ba.
Ba ta son ka. Tunda ba ta son ka kal'ana, tunda ba ta son ka, ya tafi ka gida mana. Ka riga ka bugu.
Waye ya bugu? Ni ne na bugu?
Kai ka bugu. Eh, kai ka bugu.
Ni ne na bugu? Ya za ka ce min na bugu? Ni ne na bugu? Ni ne na bugu?
Al'adu, na yi maka magana game da yawan shaye-shayen nan da kake yi. Sau nawa kake so na yi maka magana kuma? Ka dubi matsayin malami wanda ake girmamawa a garin nan kamar ni. Ai bai dace a ce kuma ɗana shi ne yake yawan shan giya kullum ba. Ga mahaifiyarka kullum a cikin baƙin cikin kuka take idan ka shigo gidan nan a buge. To zan gaya maka daga yanzu kada na ji ka ƙara shigowa gidan nan a buge. Ka ji tausayin mahaifiyarka mana.
Al'ana, to Allah ka daina wannan ɗabi'a. Kullum tsoro ne yake kama ni.
Baba, iya, in Allah ya yarda, na daina wannan shaye ba zan koma ba.
To Allah ya maka albarka.
Allah ya maka albarka.
Baba, jiya ma na karɓi ₦20 wajen Hajiya Zainab.
Naira 20?
Eh.
To gashi, a ba Hajiya Zainab kuɗinta. Ka kuma ɗinka manyan kaya da sauran.
Madalla, na gode baba.
Dama akwai shiri da makirci da aka kulla don a kashe Kan'ana. Kuma makiyana su ne suka aikata wannan aiki. Kuma idan Allah ya yarda sun biya. Jiya yaron nan ya mun alkawari tare da mahaifiyarsa, yake ya daina fitsaranci da shaye-shaye. Abokan Kan'ana kuma dan ya daina shan giya suka kashe shi. To wallahi ba zan yarda ba. Sai na hallaka su da duk iyalin. Dama su ne kafirai masu ɓata addinin musulunci. Yan iska. Ku je waje. Ku ɗin nan, ku ne aminai na, ku ne na kusa da ni, waɗanda zai yarda da su. Ba an kashe Kan'ana ba, wallahi idan ba mu hankali ba, saurani. Allah ya gafarta. Kuma ni na tabbata duk da sun kashe Kan'ana, ni ma sai sun kashe. Allah ya saboda haka ku je ku ɗebi almajiran ne.
Allah ya gafarta mana.
Kun san fatin da aka kashe Kan'ana ba zan yarda ba. Nake ba zan yarda ba.
Allah ya taimaki aikin malam.
Ina so fa gwada almajiran nan. Da biyayyar da suke min, da soyayyar da suke min. Ina so in tabbatar sun ba da gaskiya da ni inda suke faɗa. Kun san fa na gaya muku ba zan yarda da kashe Kan'ana ba. Ba zan yarda da kashe Kan'ana ba. Yanzu sai ku je ku biya su, ku tafi ƙofar masallaci. Ta kowane hali, ku fa kun hana a kire shiga masallaci. Ta kowane hali. Ko me za a yi a yi, ba zan yarda ba. Tashi ku.
ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وهذا لفي صحف الأولى.
Allah ya gafarta mana. Mun dawo daga filin masallaci, amma ba mu shiri yadda ya kamata ba. Har 'yan sanda suka far mana da harbi, suka zo su kashe mana 'yan uwa da dama.
To ku je ku tara min jama'a ƙofar gida. Zan fito magana da su.
Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum jama'a. Ina yi muku godiya saboda aikin Allah da kuka aikata. ‘Yan uwanmu kuma da suka rasa rayukansu a kan aikin Ubangiji Allah. Allah zai saka su a cikin aljanna. Saura ko mu ƙara jan ɗamara. Yanzu muka fara yaƙi da kafirai da ‘yan sanda. ‘Yan uwanmu da suka rasa rayukansu a kan aikata aikin Allah Ubangiji, Allah zai saka su a cikin aljannarsa. Ina so in yi muku kashe. Ni ɗin nan malamin kuma annabi. Ina so mu yi ɗamarar shirin yaƙi. Wallahi na rantse muku, ni Malam Muhammadu Marwa zan sayar da raina saboda rayuwarku. Za ku sai da rayuwarku saboda ran malaminku? Malam Umar, ku yi maganin sa. Za ku sai da rayuwarku saboda raina? Saboda haka, idan akwai wani a cikinku wanda bai yarda da shugabanci na ba, ya faɗa yanzu in ji.
Ba komai, babu abin da ni haka kurin ya sa aka kama ni, aka kawo ni na aka kulle.
Wane ne shi? Wane ne babban?
Wani malami ne, wai shi malamin Qur'ani. Na san shi sosai, sunansa Muhammadu Marwa, mutumin ƙasar Kamaru ne. Na san shi sosai tun lokacin sarkin Sokoto. Har ma sarkin ya taɓa sawa a kulle saboda irin maganganunsa miyagu. Idan yana wa'azi sai ya riƙa zage-zage yana tsinewa mutane. Saboda haka kuma sai sa aka kore shi.
Yaya aka ya dawo Kano bayan an kore shi?
To, ni ba zan iya tunawa ba. Ni dai wata juma'a bayan an yi sallah na baro masallacin cikin birni zan koma gida. Sai na biyo ta 'yan awaki. Sai na tarar da mai tafi ne yana wa'azi. Yana wa'azi yana cewa duk wanda ya gina gidan biyu ko yana ɗaura agogo ko yana kallon talabijin, kafiri ne, sabo yake aikatawa.
Ni ban sani ba, ashe duk taron gurin magoya bayan ina ƙara salati na sai ni wane ne mai cewa Muhammadu Rasulullahi? Annabi Muhammadu ba shi ne manzon Allah na ƙarshe ba. Kowa yake haka. Ha. Sai ya tambaya, yake wani annabi ne bayan Annabi Muhammadu manzon Allah? Sai ya yi shiru. Can sai yake za ka sa a kan na ma bayani. Sai na zauna aka sani da karatu kowa yake saura mutum huɗu da biyu da shi sai ya kama ni da faɗa. Wane ne ke kike so? Wane ne ke kike so? A tafi da shi. Na ma bayani. A tafi da ni zai magani na. Aka kama ni aka tafi da ni aka kawo ni nan. Aka kulle ni. Tun da aka kawo ni nan shekara 2 nake nan a kulle. To ba wanda yake da ni komai tun a lokacin nan nake da
Ba komai baba, Allah zai kiyaye. Ka yi haƙuri. Ba komai baba.
Ni ba a ce ni gida ba. Ni ba a sake ni ba.
Ba komai. Insha Allah, Allah zai kiyaye. Ka yi haƙuri. Kwantar da hankali. Allah zai kiyaye. Insha Allah. Allah zai kiyaye. Kwantar da hankalinka.
Full unit of 9 PMS, please move on Kano. You have all been called to perform a very difficult task in the sense that from our report, many of the fanatics are teenagers. Some of them about 10 years old, and they are not afraid to die. Therefore, you are asked to perform your duty the way you think fit. I wish you good luck.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما.
Kai ɗauri.
ونجيناهما وقومهما من الكرب ونصرناهم.
Dakata, dakata, malam zai addu'a. Za mu tashi mu koma cikin gari, sai a tattara kaya, tattara kaya, za mu koma cikin gari. Za ta malam, muna so kai mu cikin birni. Direba san da aiki.
Kawa san maka ne.
Za ka kai mu Kano ne.
Kano wani waje?
Yan awaki.
Wuri ka ne?
Eh, mu duka ne.
₦2.
Ba za ka rage mana komai ba?
A hakan dai za ku biya kuna buƙata.
To shikenan, mun yadda.
Allah ka taimake kai ne mai kuke mutane. Kan ai kai zauna a nan ba da kai nake wani bayan.
Shige, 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 shige.
Labarin cewa 'yan tafi ne da yawa suna shigowa gari daga waɗansu garuruwa domin su taimaka wajen faɗa da 'yan sanda a 'Yan Awaki. To hukuma tana sanar da jama'a da su yi hankali da waɗannan mutane domin yawancinsu suna tafe da makamai. Saboda haka jama'a a kula da waɗannan almajirai.
Malam, na kace za kai ku?
Unguwar 'Yan Awaki.
Ba ku da hankalin ku ja mun da ki faɗi a cikin rediyo ba.
Amma mun tsananta da kai kuma ba mu nemi mulki ba.
Ba zan ji ba.
Sai ka je.
Ba za ni ba.
Sai ka kai fa.
Ba zan ji ba. Sai ka je. Ba za ni ba. Ko ku kai mu ko mu yanka ka. Za ka? Za ka?
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ku ‘yan uwana musulmi, waɗanda suka kawo taimako daga ko'ina, an sa ‘yan sanda sun kewaye mu, har sai sun hallaka mu. To ina so mu dage, mu ga ba wanda zai hallaka mu. Za mu tashi, mu afka musu da dukkan makaman da muke da su. Yaƙi ne jihadi.
Yanzu abin da nake so, wasu daga cikinku su tafi ko ta halin yaya su kamo mata, su kawo nan waɗanda za su yi aikace-aikacen gida. Sauran kuma ku ja ɗamara, ku afka wa kan 'yan sandan nan, ku hallaka su da sauran kafiran makiya Allah, ku hallaka su, ku ga babu su.
Ko me yasa har yanzu ku gama abincin nan ba? Har yanzu kuna nan kun ba ku kare ba. To yanzu nake so lalle ku gama shi yanzu.
To ka tafi mayanka, babban kududdufin nan, kusa da shi akwai wata rijiya. Ka tafi kai kadai, Akwai akwatuna a rijiyar. Ka ɗauko min dukiya ta ce ba ciki.
Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Na samu labari amininka, masoyinka, Malam Bawa mai jan riga, ya rasu.
Ya rasu?
Ya rasu, Allah ya gafarta mana. Mutanen gari sun yi
Wannan aikin Alhaji Yawale kenan. Alhaji Yawale nan fa shi ne mutumin da ya fara ƙara ta a gurin hukuma tun da na zo garin nan, ya sa aka wulaƙanta ni. Kuma shi ne mutumin da ya shirya aka je aka kashe mutane a Kan'ana. Yanzu kuma gashi ya sa an kashe Malam Bawa, amini na masoyina. To ba zan yarda ba. Ka je da Alhaji Yawale da matansa da 'ya'yansa ku kawo mun su da kowane hali. Ka je ka kawo su ma.
Assistant Inspector General, menene halin da ake ciki ne game da wannan mutane? Yau kwana 9 kenan ana fama da 'yan sanda.
A ranka daɗe, dangane da rahoton da muka samu daga kwamandan 'yan sanda wanda ya jagora zuwa 'Yan Awaki. Wato a nan ainihin anguwar 'Yan Awaki inda waɗannan mutane suke. To zagaye da wannan wurin da suke akwai gidajen mutane mazauna. Gaba kuma da su kaɗan akwai kasuwa. Saboda haka wannan wuri ya yi matsatsi ƙwarai da gaske. Don haka 'yan sanda ba sa iya samun damar shiga da motoci. A halin yanzu, bisa ga report da muke da shi, 'yan sanda wajen guda 10 muka rasa. Bayan haka sa, ko ina son ka gane cewa waɗannan mutane wato ba sa tsoron mutuwa, ana ta harbin su suna ta zuwa. Ana harbin su suna ta zuwa. Bayan haka kuma mafi yawansu yara ne ƙanana waɗanda shekarunsu ba su yi 12 ba. Kuma ana ganin cewa kamar wato kamar bindiga ba ta cin su. Dan gashi a fili ana harbin mutum, waɗansu kuma suna tsaye.
Wani irin makamai ne su kenan?
Ai ranka daɗe, suna da makamai da yawa. Waɗansu suna da bindigogi, waɗansu suna da gariyo, waɗansu suna da takubba, waɗansu kuma ainihin wato gorori a hannunsu, waɗansu da bindigogi, bindigogin ma irin na 'yan sanda a hannunsu.
Jama'a, me kuka za mu yi mutanen nan ne? Abin da ya kamata, ranka ya daɗe, shi ne mu haɗa kai da sojoji domin mu yi maganin wannan mutane. A lallai haka ne za mu wa shugaban ƙasa magana domin soja shiga wannan aiki.
Ai haka yayi daidai, ranka ya daɗe.
Alhaji Yawale, ina so ka dubi abin da zai samu ɗanka. Ka sa an kashe min ɗana Kan'ana, kuma ka sa an kashe amini na Malam Bawa.
Wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, sun kashe mun ɗana. Wayo Allah na, wayo, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, sun kashe mun mijina. Wayo, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah, wayo Allah na, sun kashe mun miji.
Yanzu ni
Wayo, wayo Allah, wayo, wayo Allah, la ilaha illallah, wayo Allah na, wayo, wayo Allah na, sun kashe mun mijina. Wayo, sun kashe shi. Wayo, wayo Allah na, wayo, wayo
Bani sa'a na rama kashe ɗana Kan'ana da aka yi. Almajiran nan nawa da suka sadakar da rayukansu don su kare ni daga cin mutuncin da mutanen gari da 'yan sanda suka shirya yi min. Allah Ubangiji, ni bawanka ne, ba annabi ba, kamar yadda nake gaya wa almajiran nan nawa. Ka ba su sa'a su rama min abin nan da aka yi min na kashe ɗana. Allah Ubangiji, kada ka kunyata ni a gurin su. Allah kada ka kunyata ni a gurin.
Gara ba wurin nan, Allah gafarta malam. Ba abin da za a je a tura almajiran su ɗauko motar su kawo su nan. Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam.
Zauna. Zauna. Zauna.
An harbi malam a kafa, wasu su gabas, janye sojojin.
Kage mai yayi daɗi ne, ya bi